Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan ma'aikacin kamfanin Ɗan Bello ya fito yake tona wa Ɗan Bello asiri akan cewa Ɗan Bello fa shi fa yana damfara. Inda Ɗan Bellon ya fito ya yi bidiyo akan shi ma da kansa yake cewa ƙwarai da gaske ni ma yau zan tona kaina asiri inda nake tonawa wato wa'insu asiri, domin ni ma yau ta zagayo ta kaina. Amma nan kafin mu shiga cikin maudu'in, ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, daga zarar mun sami sababbin bidiyo za mu sakar muku. Bayan kun kalla wannan bidiyon, za mu ɗora muku wannan bidiyon anjima a kan manhajar mu ta YouTube domin ku ji gaskiyar abin da yake faruwa a game da Ɗan Bello. Bari mu kunna muku ku ji wannan ɗin da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Allah sa mu dace, Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari.
Alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa bayan tsawon lokaci. Na san da yawan kusan san abin da ke tafe da ni, magana ce ta wannan gaya. Na san kun san shi. Wanda aka fi sani da Muhammadu Dan Bello Al-Gurmawi Al-Chinawi Al-Bankadawi, wanda ya fi shahara da bankaɗo ayyukan mutane. So unfortunately shi ma shiga ta kawo gare shi. Sai dai unlike him, mu za mu kwatanta yi mashi adalci kuma tare da bada hujjoji bayyanannu. Ina fata kun san me wannan number. Yawwa. To shi kenan. Amma ba ku sani ba sai ku bincika a naku na'urori. A ranar 3 ga watan Maris, 3 ga watan March na 2025 kenan, shi Comrade dan gwagwarmaya ya tuntuɓi wani kamfani da aka fi sani da AA Babaji a Universal Trading Company, kamfani na matasa haziƙai 'yan university, 'yan makaranta da suka haɗu suka ga bari su rufa kansu asiri, wal'alla kafin masu gama makaranta sun samu kansu aiki a matsayin Najeriya na ta ƙasar da ake fama, matasa suke fama da rashin aikin yi. So ya ba su aiki na su yi mashi dispatching ɗin deliveries ɗin shi da ake saye daga kasuwar Bello a cikin watan Ramadan, kuma sun yi wannan aikin perfectly, har ma ya yaba masu. Ku saurare shi.
Alaikum assalam. Masha Allah, gaskiya kun yi namijin ƙoƙari sosai, musamman cewa kamfanin nan naku a harkar delivery ba a daɗe sosai ana yi ba. Amma kun taka rawar gani sosai wajen faranta wa mutane da yawa rai da kuma tabbatar wa jama'a arewacin Najeriya cewa matasa za su iya tashi su tafiyar da kamfanoni wanda zai warware masa matsaloli da yawa. Muna godiya, masha Allah, Allah saka da alkhairi.
Aiki yayi kenan ko aiki bai ba? Aiki yayi. Me next line of action? A ci gaba da aiki, a yi payment, sannan a ci gaba da aiki zuwa bayan sallah. To nan ne magana ta tashi. Bayan Allah nan shiru shiru shiru, bai tuntuɓe su ba, sai suka tuntuɓe shi. A'a, shin kuma dan gwagwarmaya, me ake ciki ne? Muna jira mu ji feedback. Mutumin nan me zai ce musu? Sai ce musu yayi wai ai yanzu da kanshi yake. Okay, ka gano yadda ake yi? A shin da can baka yi da kanka ba sai da ka wahal da yaran mutane? A'a, haka ake yi. To to to, babu laifi, ai business ba dole ba ne. To amma in ba a yin datu da yaro, ai sai a bashi daudawa tai. Malam dan gwagwarmaya, to ina payment ɗin aikin da muka yi maka a cikin Ramadan? Ana zafi, ana wahala, ba dare ba rana, mun sha wahala, mun yi dispatching sako fiye da 250. Ina aikin da muka yi maka? Malam ɗan gwagwarmaya ya ce a turo akan nan ba a mashi lissafi kamar abin arziki. An gama malam ɗan gwagwarmaya lissafi, kwatsam ko kuɗin da suka bashi tsoro ₦500,000. Ya jama'a, ₦500,000, ₦500,000, fan 250, yuni nawa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwatsam sai malam ɗan gwagwarmaya ya hau ya haye sama, gaba ɗaya ya canza lissafi, gaba ɗaya ya botsare, ya zo da sabon abu. Ba zai iya biyan yara haƙƙinsu ba, wai ai kyauta suka yi mashi. A'a, kyauta shin? Kyauta malam? Kyauta? A'a, ƙanin babansu ne kai da za su maka kyauta? Kai da kana cikin ma waɗanda ya ba suka ba su shawara cewa kada su yi ma kowa kyauta. Gashi jama'a kuna gani, kai ke ba su shawarar cewa kada su yi ma kowa kyauta, amma kuma kai zaka ce an maka kyauta? Kyauta? To da yake kuma sai mutum zai yi zamba cikin aminci, in mutum na son ya yi cuta, in mutum na son ya yi zalunci, Zai ta bullo da hanyoyi kala-kala. Wai kawai sai malam ya ce wai ai yayi masa bidiyo cikin azumi. A'a malam, an sa ka yin bidiyo ne? Jama'a, ku kalli bidiyon ma, ga bidiyon nan, ku kalla.
Me yasa kasuwar Bello daga yanzu har zuwa ƙarshen azumi take tura kaya Zaria da Kaduna da Abuja kyauta? Saboda wannan kamfanin AA Babaji. Idan an sai kaya daga wajen mu, za mu haɗa su mu saka su a baburan mu fita da su. Idan muka kai wa AA Babaji, za su karɓa sai su tafi da su Kaduna da Abuja da Zaria. Su da kansu za su nemi kwastoma su kai masa har inda yake, kuma su tabbatar cewa kwastoman nan ya ji daɗi, ya yi murmushi saboda daɗi da sauƙin hulɗa. To wannan shi yasa muke ba wa AA Babaji kuma waɗannan garuruwa suke zuwa a halin yanzu. Kuma ni abin da yake burge da wannan kamfanin shine duka matasa ne. Ana cewa wai matasan arewa sun fiye ganda, ba sa son miƙewa. Gashi nan dai yanzu akwai matasa da yawa da suke tasowa kuma suke tada kamfanoni masu burgewa, masu aminci, masu inganci, wanda abin in ka tsaya kai tunani sai ya burge ka. Shi yasa to idan har kuna so AA Babaji su fara kawo kaya garinku kuma mu mu tura muku can wannan garin kyauta, to ku shiga shafinsu na Facebook, ku yi musu liking, ku yi following, duk abin da suka saka ku ringa musu commenting. In suka ƙara yawa, suka ƙara mutane, suka ƙara fans and followers, to definitely kuwa za su sa motoci su ringa zuwa waɗannan garuruwa naku. In kuma hakan ya faru, mu kuma za mu yi ɗiban kaya mu tura muku can kyauta. Saboda me? Saboda kasuwar Bello kasuwar ku ce.
Good. To duk wanda da ya ga wannan bidiyo, ya saurari wannan bidiyo, ya san cewa wannan bidiyo ai yi ma kai ne. Wannan bidiyo Dan Bello is more of yi ma kan shi talla bisa ga yadda ya ma kamfani talla. Wannan ai kan wannan is a two way, kanka ne kai abu, kuma sannan kai business kai, ba kyauta kai ba, ba sadaka kai ba. Dan me kai za a yi maka sadaka? Kai ne wa matasa yara ƙanana, kai yanzu ba abun kunya wani a ce wai sun maka aiki kyauta. To kun ji. Shikenan ɗan gwagwarmaya ya hau ya haye. Sun aza ko abin arziki ne, suka ce to ya faɗi shi nawa ne nashi bidiyon. Yana buɗe baki tunda ya ga nasu 500,000 ne da wani abu, sun ma yafa wasu abin da ke sama. Yana buɗe baki wasu ya ce naira 750,000 ne bidiyon shi wai, amma shi ma ya ban masa 500,000. Sannan wai ya sa a page ne shi ma kuma 250,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ce wani wanda ka zo kai masa talla su kaɗai, kanka fa kai ma talla. A'a, haka ake yi. Shikenan mutum ya hau ya zauna, shi allon barin ba zai biya su kuɗin su ba. Jama'a, ku kalli yaran nan, ku kalli matasan nan, dukansu ɗan university ne. ABU, wasu Shehu Shagari, na ce Shehu Shagari, wasu Nuhu Bamalli Polytechnic, wasu Federal College of Education da ke Zaria. Ga dai suna ɗalibai ne 'yan makaranta, ba su san su gama makaranta su dawo ba su da aikin yi. Amma a ce ba za ka iya biya su naira 500,000 ɗinsu ba da suka sha wahala cikin azumi, suna da lissafin sallah. La ilaha illallah. Ɗan gwagwarmaya, ka ba ni mamaki, ka ba ni mamaki. Dan Allah ka je ka biya yara kuɗinsu. Kuma in dai wannan ita ce gwagwarmaya, gwagwarmaya kwato ma yara haƙƙinsu, Allah wadar wannan gwagwarmaya ta ka a ɗan Bello. Allah wadare, Allah wadare. Ni dai na san ina da kuɗi, wallahi ko kyauta ina iya ba yaran nan da na suna aiki tukuru. Mu ne fa da ke zama ƙasar waje, mu ne waɗanda ke cewa matasan Najeriya lazy ne, mu ne waɗanda ke cewa matasan Najeriya ba su da gaskiya, mu ne waɗanda ke cewa matasan Najeriya ba su son yin aiki, mu ne waɗanda ke cewa matasan Najeriya, musamman 'yan makaranta, ba su son ƙirƙiro ma kansu ayyukan yi, sun so su dogara da aikin gwamnati. Yanzu yara sun tashi tukuru, sun dogara da kansu, sun haɗa ɗan kamfanin su. Kana so ka durƙushe masu kamfani ana gama sallah, suna kurin sun sami ka, suna ganin girman ka. Na san wani zai ce to ai laifin su ne, misa ba su yi ciniki da shi ba, ga yana suna ce mishi ba duk abin da ya sawwaka. Ganin girman shi suke yi, yara ne, 'yan makaranta ne, ku dube su. In ba su ganin girman shi, ai ciniki me yasa ba su yi ba? Ganin girman shi suke yi, sun aza ko ya isa, sun aza ko mutum ne. Ashe wannan dalilin wanda kuma kowannen mu nan zai iya yin wannan, zai iya auka cikin wannan. Wani kuma ya ce me yasa ba ya rubuce ba? Magana guda ce, ganin girman shi suke yi, sun auka ko abin arziki ne za a yi da shi. Ya yi amfani da su, ya biya bukatu. Jama'a, delivery dispatch 250 garuruwa suna ta buga waya, wasu ma a yi mistake a dawo da su a koma, wasu yi shi guntu guntu. Kuma shi kasuwanci yake yi. Dispatch 250 ka aika wa mutane garuruwa, ka samu kuɗi ka ninke aljihu, ba za ka iya biyan suka yi aikin nan ba, wai ka masu bidiyo. Kai, la ilaha illallah. Ah, no, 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 gwagwarmaya wannan ba gwagwarmaya ba ce.
Wannan shine asalin zalunci, kuma duk mai irin wannan halin ban san yadda za a bashi riƙon Najeriya ba tare da ya zalunci 'yan Najeriya ba. Ba sai za a bashi riƙon ofis ba tare da ya yi mugu-mugu ba. Haka zai mugu-mugu mugu-mugu ya halatta ma kanshi abin da yake haramun ne gare shi. Haka kuɗi za su biyo na kwangila ya danne su kuma ya halatta ma kai ne. Da nufin ai shi ma ya sha wahala, tun daga nan ga abin da ya faɗi masa nan cewa wai ai ya masa bidiyo. An gwagwarmaya? Haka ake gwagwarmaya? Allah ka take biya su kuɗin su. Allah ka take biya su kuɗin su, ba girman ka ba ne. Ko kyauta kana yi ba su kuɗin nan, balle haƙƙin su ne, sun cancanta. Haramun ne a gare ka kuɗin nan ₦500,000. Kuma abin takaici, kuna ganin ƙarshen chat ɗin, tun daga nan bai sake ce masa uffan ba. Bai sake ce masa uffan ba.
Da fatan dai kun ji duk batun da wato wannan bawan Allah ya yi wanda yake aiki a kamfanin Ɗan Bello. Shin me za ku ce a game da abin da ya faɗa? Fatanmu Allah ya sa mu dace. Duk kuma mai ƙoƙarin tona wa mutum asiri, Allah shi ma kar ya bar sa ya tona wa kansa, ya tona masa asiri. Duk kuma mai ƙoƙarin rufawa ɗan uwansa ɗan adam asiri, Allah ya rufa masa asiri. Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing, sannan ku yi mana subscribing da alamar